Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki.
Umarnin Uwa.
Ƙarar faɗuwar wani abu daga bakin ƙofar shigowa falon shine ya dawo da hankalinta zuwa jikinta. A hankali ta kalli wurin. Dr. Mas'ud ta gani a tsaye yana kallanta. Kwaɗinsa ce riƙe a hannunsa ta faɗi ƙasawar was. Wannan ba zai rasa nasaba da ganin halin da matarsa Asma'u take ciki ba. Tun yaushe yake tsaya a wurin ba ta sani ba. Ba ta da kuma wanda zai ba ta amsar wannan tunanin nata. Cikin dakewa da ƙarfin hali ta murje fuskarta, lokaci guda ta saki wani murmushi duk a ƙoƙarinta na danne damuwar da ke cikin ranta. Ta nufi inda yake tsaye, ta sunkuya ta ɗaukan masa kwat ɗin nasa da ta faɗi ƙasa, sannan ta miƙa hannu ta karɓi jakarsa. Sanda zuwa, yaushe ka shigo ban ma sani ba? Asma'u ta tambaye shi da alamun damuwa ƙarara a fuskarta, duk da cewa kuma tana son ta ɓoye damuwar da ke wanzu akan fuskarta. Bai ce da ita komai ba, binta kawai da ido cike da mamakin halin da take ciki. Mas'ud, ta kira sunansa, ya ɗago suka kalli juna, ganin idanuwansa sun sauya zuwa alamar jajaja, ta fahimci ransa da damuwa, ta sake ƙarfin halin yin magana. A'a, Mas'ud ɗina diya, zo ka zauna mana in ka maka abinci, na san kana jin ma yunwa ko? Me yake damun ka? Ajiyar zuciya yayi, sannan ta fara tahowa sannan a hankali zuwa kan kujera, jikinsa babu ƙwari, ya zauna a kan kujerar. Nan Asma'u ta je ta kawo masa lafiyayyen abincin da ta haɗa masa, sai dai ga mamakinta duk ya sauya mata. Nan ya tsare ta da tambayar sai ta faɗa masa me aka yi mata da ya sa ta kuka. Nan Asma'u ta yi mursisi ta kuma ƙema da gas irin tasu ta mata. A waye ce maka kuma kuka nake yi? Eh, haba dan Allah, waye gaya maka amin wani abu? Ni babu wanda ya min komai.
Asma'u, me yasa ke son ɓoye min abin da ke damun ki a matsayina na mijinki? Eh Asma'u, idan kika yi min haka kwata kwata baki min adalci ba.
Nan jikin Asma'u yayi sanyi, ga mamakinta sai ta ga hawaye yana zubowa share-share akan fuskar Habibin ta, masoyin mijin nata. Abin ya ba ta mamaki domin ta san shi da dauriya, amma kalli yadda yake zubar da hawaye kamar wata mace. Mata dai su aka fi sani da rauni a wajen saurin yin kuka a yanayin wani baƙin ciki da ya addabi zuciyarsu. To amma gashi namiji mai dauriya yana zubar da hawaye akan ganin ta cikin damuwa. Allahu akubar, Allah sarki! A take tsantsar tausayinsa ya kama ta, sai dai duk da tuhumar da Mas'ud zai yi mata, ba za ta sanar da shi halin kukanta ba, dan ta fi son barin komai a rufe. Kai haƙuri my dear, da da akwai dalili fa da na faɗa maka. Kaji abin da na fi so a yanzu shine naga ka ci abinci don ka samu nutsuwa. Nan ya zuba mata ido kamar ba zai ɗauke ba.
Ta yaya zan samu nutsuwa bayan kina cikin damuwa da tashin hankali? Eh Asma'u, kar ki cuci kanki ki ɓoye min abin da ke damunki. Dan Allah ki faɗa mini.
Sai ya sanu ya janyo ta kusa da shi yana cewa,
Please, my Husna, come tell me your problem. I'm your husband. Just tell me, please. Ki faɗa min matsalarki. Ni mijinki ne.
Nan ta soma shashshekar kuka, murya tana rawa ta soma magana. My dear, damuwa ta ɗaya ce kawai, don Allah ka amince Da buƙatar Hajiya shine kawai abin da za ka yi ka samar min da farin ciki a cikin gidan nan. Don Allah ka amincewa Hajiya, ka bi umarnin mahaifiyarka, masoyiyarka, bar ƙaunarka, ko don ka samu aljanna maɗaukakiya. Ka jiya mijina, ka taimaka. Duban ta yi da sauri.
Kin san ku abin da yake faɗa, Asma'u? Ba zai yiwu ba. No, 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 no. It can't happen. Na faɗa miki ki daina nema na aure Na'ima. Idan kina faɗan haka, sai daga kamar kima ba kya son farin ciki na. Baki san wace ce Na'ima ba. Ba haka kawai nake amincewa da aurenta ba. Ina da dalili na mai ƙarfi.
Nan ta yi saurin katse shi da cewa, yanzu kana nufin ita mahaifiyarka da tafi kowa son aurenka da Na'ima ba ta son farin cikinka kenan?
Ba haka nake nufi ba, Asma'u.
To me yasa ka faɗa haka? Faɗa mini.
Ya dace ki fahimci abin da nake son ki fahimta.
Kar ka wahalar da kanka, my dear. Ka san cewa auren Na'ima a yanzu shine abu mafi so a wurin hajiyarka. Don haka me zai sa ka tsaya kana wasa da umarninta? Ka manta umarnin uwa ne fa.
Nan Dr. Mas'ud ya yi ajiyar zuciya ya kuma ce, da a ce aurena da Na'ima zai ƙara mana farin ciki, da na so shi, ko da kuwa ita ma ba za ta haihu tare da ni ba. Aurena da Na'ima zai zama silar lalacewar gidana. Na'ima ‘yar uwata ce, amma ina so ki fahimci cewa ba aurenta nake gudu ba. Irin tarbiyyar da aka yi wa Na'ima bata dace da irin tarbiyyata ba, balle har ku haɗu guri guda kima da ita. Na'ima yarinya ce mai girman kai da gadara da rashin ɗa'a da biyayya. Ke kuma fa Asma'u, kina da ibada, kina da haƙuri, kina da kunya da ladabi da kuma biyayya. Da a ce sauran mata za su zamo irinki, da an zauna da mace ɗaya har ƙarshen rayuwa. Ki yi haƙuri, na san Hajiya mahaifiyata ce, kuma a yanzu ba ta da wani buri wanda ya wuce ta ga jikanta a wurina. Da haka ne yasa take son na aure Na'ima, amma kuma ina tsoron idan na aure ta in kasa yin adalci a tsakaninku. Wannan babban matsala ce da za ta iya wargaza auren mu ni da ke. Ni ku da haka ta kasance, gwara a ce babu rayuwata.
Da sauri Asma'u ta sa hannu ta rufe bakinsa da tafukan hannayenta. Bar faɗin haka, my dear, idan ka mutu ni kuma ina kake son in sa raina? Sai ta sake riƙe hannayenta a bakinsa. Zazzafan hawayen da ke ɗisa daga fuskarta ya soma taɓa cinyoyinsa, ya ji hawayen da sanyi lokaci guda, ya ji duk wata yunwa da ya kwaso ta bar jikinsa. Tsananin so da ƙaunar Asma'u ne yake yawo a lungu da sassan jikinsa, domin kuwa dukkanin su kuka suke yi, sai ya zama babu mai rarrashin wani. A hankali dai har zuwa wani ɗan lokaci, da ƙyar Asma'u ta soma ƙoƙarin miƙewa ta tsare shi sai ya ci abinci. Allah sai ya taimake ta, ta samu ta yi masa hikima ta hanyar jin ra'ayinsa da wasu daɗaɗɗen kalamai da kuma wasanni, har ya ɗan dawo yana murmushi da dariya. Ta samu ta mantar da shi yanayin da suka samu kansu a 'yan mintunan da suka shuɗe a baya. Ya ci abinci sosai, sannan suka tashi don yin sallan magariba. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.